Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Kamar yadda ‘yan uwa da yawa suke samu na private da wanda kuma muka yi magana da sunan musu alkawari game da abin da ya shafi harkan YouTube. Tabbas harkan YouTube harka ce wacce a yanzu haka gaskiya zan iya ce ba wata harkan da za ka iya yi ba tare da kana buƙatan wani qualification na karatu ko kuma a ce who you know, ka san wani ko wani zai maka hanya kamar YouTube ba. Abu ne wanda talent ɗinka ne kawai, skills ɗinka da abin da ka iya shi zai ƙwace ka, da kuma dedication, focus, determination da kake da shi da kuma sa'a da kake da shi, domin ɗaukaka da sa'a wurin yin abubuwa da karɓuwa a wurin jama'a rabo ne. Domin za ka ga wani ya daɗe na abu, ko kuma hasali wanda zai koya maka abu ma, sai ka ga kai da ka zo ka koya ƙarƙashin shi ko kuma ka fara yi, sai ka ga naka tauraron ya fi nashi ɗaukaka da wuri kuma ka riga shi samun karɓuwa. Ta iya yiwuwa kuma wani lokaci saboda ƙoƙari da himma da ba da muhimmanci da kake da shi akan abu ya fi nashi. Kuma ko al'amari na imani da al'amarin lahira, Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Waɗanda suka tashi suka yi ƙoƙari suka yi huɓɓasa, so Allah ya ce za mu ɗaura su akan hanyar mu da mu datar da su, kuma Allah yana tare da masu kyautatawa. So haka al'amarin yake. So abu ne wanda yake buƙatan kawai ilimi, ka koye shi ka kuma iya shi. Sannan daga gidanka, in har kana da wayan hannu, za ka koyi yadda za ka creating channel ɗinka, yadda za ka creating content, yadda za ka riƙa ɗaura content ɗinka kuma ka riƙa promoting. In Allah ya ɗaura ka akan al'amarin, sai ka ga cewa nasara yana ta zuwa maka. So domin ni na gani a zahiri, akwai wanda ya hitting target ɗin da ake buƙata within short time, ina ganin bai wuce 2 to 3 weeks ba, channel ɗin shi ya booming ne, hitting target ɗin da ake buƙata, wanda a yanzu haka maganar da nake yi yana daga cikin waɗanda ake biyan su. Ni ma na trying abubuwa wanda lokacin da na ba da lokaci sosai na ga channel ɗin girman shi da nasarar da ake samu gaskiya ba na wasa ba, wanda daga baya kuma abubuwa suka zo suka min yawa na watsar. Kuma na ga watsarwa tabbas, domin abu ne wanda in ka masa sakaci za ka ga sakaci, in kuma ka yi himma a kai, ka ba da himma a kai, za ka ga kuma himman ka yana yielding. So kuma kun ga abu ne wanda ya shafi da dola suke biya. So in Allah ya ɗaura mutum a kai ya samu biyan dola, gaskiya zai ga in ya converting kuɗin, kuɗi ne masu yawan gaske, depends on community na mutum da kuma kalan content ɗin da yake. Sannan akwai shawarwari wanda sai mun shiga cikin insha Allah, ta yadda mutum zai iya utilizing ɗin audience ɗin shi ba tare da sai su YouTube sun biya shi ba tukunna, zai riƙa using audience ɗin shi yana business promotions da wasu abubuwa wanda zai riƙa samu ya taimaka wa kanshi ya riƙe kanshi. Domin YouTube in ka buƙaci kuɗi, so bai wuce kayan recording wayanka, a wireless microphone da zai taimaka maka wurin programs ɗinka ko wasu da dai kai za ka ɗauki nauyin kayanka, su ba za su ɗauka ma nauyi ba, amma kuma su ba za su tambayi sisi ko ₦5 daga gare ka ba. In ka kashe kuɗi, sai dai kashe kuɗi wurin koyon wasu abubuwa ko wurin sayan waya ko kamera ko kuma ɗaukan nauyin waɗanda za su taimaka maka wurin aiki, ko waɗanda in misali content ɗin da za ka yana buƙatar mutane da yawa ne, wanda in kai kaga kai ne kake matsayin producer, so kaga kai za ka riƙa taking responsibilities na abun kan, kuma kai kaɗai ne za ka yi educational videos, wasu entertainment ko wasu abu makamancin haka. To cikin yardan Allah, insha Allah za mu fara series a kai tun daga yadda mutum zai creating channel ɗin shi da kuma wani niche ya kamata ya choosing da kuma wani irin video editors, wasu irin video editors ya kamata ya riƙa amfani da su, ya kuma zai yi amfani da su. Sannan akwai abin da ya shafi Photoshop, tun daga kan thumbnail creator, background remover, composing applications ɗin da dai zai kai editing, abin da ya shafi tun daga kan poster naka da kuma shi karan kanshi in video editing yana buƙatan ka iya editing na hoto sosai. Sai kuma abin da ya shafi audios, ya za ka gyara sound ɗinka, ya za ka abin da ya shafi cire noise in akwai, ya za ka this and that. So in trimming sound ɗin ne ya za ka yi, ya za ka merging, duk iri irin wannan Abu ne wanda yake buƙatan ka iya video editing, Photoshop da kuma abin da shafi audio sound editing kenan, wanda in ka composing ɗin su uku su ne za su ba da visual na audio visual na abin da shafi video kenan. So gaskiya in dai mutum na so ya harkan YouTube na buƙatan iya editing, ko kuma ya zamanto in baka iya ba, so za ka haɗa alaƙa da wanda ya iya. Kuma ka ga a matakin farko a ce kana biya ne, it's better, it's more better ka koya ɗin ka iya da kanka, ta yadda kana yi ma ta iya yiwuwa wani zai iya yiwuwa shi ma na buƙata ka riƙa mishi. Wanda kuma alhamdulillah yanzu zamani yawanci editing ɗin ma sai dai a ɗan ƙara maka wani abu, za ka samu yawanci mutanen sun iya shi. Sannan kuma ya za ka yi shi settings na YouTube ɗin, ya za ka uploading, ya za ka title, wasu irin titles ne ya kamata ka riƙe wa videos ɗinka, me da me ya kamata, da duk dai shawarwari insha Allah za mu yi su daki daki. To da kuma abubuwa da yawa. So ni dai shawarar da zan ba ma 'yan uwa shine duk abin da za ka yi ka sa himma a kai.